سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda yardarsa ne, kaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci cikin darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci da ke ƙofar gidan Sarkin Ƙofa, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. اللهم ألهمنا الثواب وجنبنا الأخطاء. اللهم إنك تهدي من تشاء إلى صراطك المستقيم. اللهم اجعلنا في فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Idan ba a manta ba, karatun yana cikin Suratul An'am. Sati da ya wuce karatun ya yada zango ƙarshen aya ta 147. Yau Juma'a 19 ga watan Zulhajji, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Za mu yi matashiya da farkon aya ta 148, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
To bayan Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ba mu labarin hukuban da ya ma Yahudawa, shine ya haramta musu abubuwa masu daɗi daga cikin dabbobin ni'ima domin sun yi masa katsalanda. Sai Allah Subhanahu Wata'ala ya goya da sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani abin da zai faru nan gaba.
Shine su kafirai za su ci gaba da kutsawa cikin shari'ar Allah ƙarƙashin koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ringa faɗa masa wasu maganganu wanda idan ka kalle su sai ka ga kamar haka ne, to amma kuma ba haka ba ne, domin ba shari'a ba ne. Allah ya ce sai ya ƙulin lamina asharaku, ya ce da sannu mushrikai za su ringa cewa law sha Allahu, da Allah ya so, ma asharakna, da ba mu zama mushrikai ba. Ai da ka gan mu muna bautan gumaka, muna bautan wani Allah, to haka Allah yake so. Inda Allah bai so ba, ai ba zai ban mu yi ba. Ai juyawan mu, tasarifin mu yana wajen Allah ne. Gumakan su ma ai Allah ne ya halitta su. To ai da Allah ya so ba zai ban mu bautata musu ba, da ya hutashe mu. Kila mun gane wannan da kyau. Wala aba'una, da iyayenmu su ma ba zama mushrikai ba. Wannan ai da kake ganin haka Allah ya so. Wala haramna min shay'in, Allah ya ce sannan kuma da Allah ya so, za su ce maka ai ba za mu haramta wani abu da muka ce kaza haram ne, ai mashiyar Allah ne, Allah ne ya so haka ne. Allah ya ce kazalika kazzaba alladhina min qablihim. Allah ya ce kaman haka ne wa'inda suka wuce gabaninsu suka karyata a ta zaku ba sana har hukumar mu ya zo musu. Wannan hali ne na kafirai. Dama al-kufru millatun wahida, kafirci hanya ɗaya ne, kuma ko yau yana faruwa. Ila mun gane wannan da kyau. Wani malamin bid'a ya taba gaya mun wannan gaba da gaba, ce mun kaga duk waɗannan abin da ake cewa bid'o'i ne wanda aka ce muna yi, Allah ne ya so mu yi, da Allah bai so ba ba za mu yi. Kun ga suna shigo da mashi'a ƙadariya, suna barin mashi'a, suna barin kuma irada shar'iyya. Mashi'a ƙadariya, mashi'a shar'iyya. Dama haka abin yake mana. Allah subhanahu wataala a tsarinsa ya gama tsarin komai sai ya turo mana shari'a kuma. Ila mun gane wannan da kyau. Haka kuma a ma'amalolinmu sai mutum ya ganganci ya ce ai Allah ne ya so. Yasa alkhairin Allah ya kai mu mai ahadi. A cikin muƙaddimansa abin da yake faɗi shine wala ya kula hatta ya hadini Allah. Kar mutum ya doge cikin laifi ya ce har sai Allah ya shirye shi. Fa innahu min alamati shiqa, ya ce yana da cikin alama mai rashin arziki. Kuka ji mutane na faɗin wannan, to marasa arzikin lahira. Wal khizlan, sannan mai da taɓewa. Wa damsul basira, sannan da shafewar ƙwaƙwalwa. Wanda kwakwalwarsa ba ta aiki shine zai wannan. Sai mutum ya ganganci ya ce ya Allah ne so, ya kashe rai ya ce Allah ne so. Kila mun gane wannan da kyau. Ga mutum ya take abin hawa ya shigo cikin al'umma yana make mutane ya ce haka Allah ya so. Alhali Allah gafarta mala, ita shari'a ta koyar da kai inda ka bi shari'a to wannan abun ma ba zai faru ba. Yasa kullum nakan faɗa irin wanda suke kafa hujja da irin waɗannan. Idan ya ce maka ya Allah ne ya kaddara ya haka, sai ka ce to shikenan, ni kuma bari in je a hukunta ka, ni ma Allah ne ya kaddara ya haka. Shi ma yarda da kaddara. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Saboda ka aqida ce na kafirai. Allah ya ce abin da za su rinka faɗi kenan. Kazalika kazzaba alladhina min qablihim. Allah ya ce kaman haka ne wa'inda suka zo kafin su, su ma suka karyata da irin wannan magana. Kila mun gane wannan da kyau, aqidan kafirai ne. In ka koma suratul Nahl akwai irin wannan. Wa qala alladhina ashraku law sha Allahu ma abadna.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء. كذلك فعل الذين من قبلهم. فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Allah ya ce wa qala allazina asharaku, wa'inda suka zama mushrikai za su rinka cewa, ma'ana sun ce law sha Allahu, da Allah ya so, ma abadna min dunihi min shay, ai da mun bautata mu wani Allah da komai ba. Wallahi da mun bautata wani Allah ba, da Allah ya so. Wannan bautan da aka ga muna yi mashi'ar Allah ne. Wala aba'una, haka ma da iyayenmu su ma ba su bautata ma wani Allah ba. Wala haramna min dunihi min shay, da ba mu haramta wani abu ba. Ma'ana da ba mu haramta wani abu ba wanda Allah ya halasta ba, da ba mi wannan ba. Allah ya ce kazalika fa'ala alladhina min qablihim, kaman haka ne waɗanda suka wuce gabanin su su ma irin aikin su. Allah ya ce ko wa hal ala rasul ya ala rusul illa al balagul mubin, ai ma ala rusul, ba wani abu da ke kan manzanni, illa al balagul mubin, sai dai isarwa mabayyana. Kila mun gano wannan da saboda haka aqidar ba gaskiya bace. Aqidar gaskiya shine ai a cikin rukunin imani dole kai imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. Kila mun gano wannan da kyau. To amma kullun la yaruddu al-qadarata illa du'a, ba abin da ke mai da kaddara sai addu'a. Yanzu zaki fita gida, ai menene shari'a? Yace bismillah tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Shine shari'a. Haka ne ko ba haka ne ba? To da zaran kin faɗi wannan, kin bi shari'a, shikenan shedan sai ya ce ma rundunarsa, ya za ku yi da wanda aka tsare shi, aka kange shi, aka shiryatar da shi? Ila mun gano wannan da kyau. Saboda haka duk wani hadari, duk wani bala'i ƙarƙashin bin wannan shari'a din sai Allah ya ture miki shi. Ila mun gano wannan da kyau. Kenan ashe ka'ida shi shari'an nan da ake magana, duk wanda zai bi ta, to in Allah ya so ya yarda, ba zai rinka kafa dalili irin dalilan da kafiran farko suke kafa. Ila mun gane wannan da kyau. A suratul Zukhruf sun bautata ma mala'iku ne, suka ce da Allah ya so da ba su bautata mishi ba. Allah ya ce wa ja'alil mala'ikata.
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا.
Shi ma.
أشهدوا خلقهم؟ ستكتب شهادتهم ويسألون. وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم، ما لهم به من علم، إن هم إلا يخرصون.
Allah ya ce wa ja'alil mala'ikata, ko ya ce wa ja'alil mala'ikata mai ibaduhum mai ina ibadur rahmani inatha. Ya ce sun sanya ma mala'iku, sun sanya mala'iku bayin Allah mai rahama, sai suka ce ai ‘ya'yan Allah ne mata. Allah ya ce menene? A shahidu khalqahu. Allah ya ce sun shaida halittar mala'iku ne. Satuktabu shahadatu. Allah ya ce da sannu za a rubuta shaidar nasu, wa yus'aluna, sannan ran tashin alkiyama sai an tambaye su. Wallahi sai an tambaye su. Allah ya ce me? Wa qalu, suna cewa ko law sha ar-rahman, da Allah ya so, ma abadnahum, ai da mu bautata musu, ma lahum bihi min ilmi. Allah ya ce su wannan maganar da suke faɗi sun faɗa ne ba su da ilimi. Inhum illa yakhrisuna, ba wani abu suke yi ba face kirkiran ƙarya ne kawai, kirfani ne kawai. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Ina ashe duk wannan me yake nuna mana shine duk wani al'amari idan ya taso, to in mun kalli ɓangaren kaddara, to mu zo mu kalli ɓangaren shari'a. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? In muna wannan za ga al'amuran mu sun yi kyau. Allah ya ce kun ce da su hal indakum min ilmi fatukhrijuhu lana, shin a tare da ku akwai wani ilimi da yake nuna haka wanda za ku fito mana da shi?
Sai Allah ya kalubalance su da ilimi. Wannan yana nuna mana sharaf na me? Na ilimi. Ashe komai da ka sani, idan ka ga mutum yana yin ba daidai ba, abinda za ka tambaye shi ilimin wannan abin. Ila mun gane wannan da kyau. Shi da ilimi, ilimi shine babban makami. Komai da ka sani, kowa ana iya karya shi idan ya saki ilimi. Haka kuma kowa yana iya daraja, yana iya winning, yana iya nasara in ya riƙe ilimi. Ila mun gane wannan da kyau. Kin ga ana shirka yanzu, menene tambaya? Da wani ilimi ake yi? Ana bida'a, da wani ilimi ake yi? Duk wani badala da mutum ke yi, tambayan da za a yi masa, da wani ilimi? Domin gashi su ma'anan abin da Allah ya kalubalance su kenan: qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Shin a tare da ku akwai wani ilimi da za ku fito mana da shi? Allah ya ce in tattabi'una illa zan, ai ba wani abu kuke bin face zato. Wa in antum illa tahrisuna, ku ba kowa ba ne face makaryata. Wannan aqidan da kuke kai ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce:
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
Allah ya ce ce da su qul ko walillahi alhujjatul baliga. Allah ya ce ce da su zuwa ga Allah hujja isasshiya take. Walau sha'a, da Allah ya so, lahadakum ajma'in, da ya shirye ta da ku gaba ɗaya. Inda Allah ya so din, ko shakka babu ba za a samu kafiri a duniya ba. Da Allah ya so ba za a samu shirki a duniya ba. Da Allah ya so ba za a samu dan bid'a a duniya ba. Da Allah ya so ba za a samu mai sako ko ɗaya ba. Inda Allah ya so to hakan zai iya faruwa, amma Allah bai kaddara ba. Tun wurin halitta mu sai Allah ya halitta mu gida biyu. Huwallazi khalaqakum faminkum
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Allah ya ce huwa allazi khalaqakum, shine wanda ya halitta ku, fa minkum kafirun, cikin ku akwai kafirai, wa minkum mu'min, cikin ku akwai masu imani. Haka Allah ya tsara kuma haka yake so. Kuma da yayi wannan zubin, wallahi akwai hikima. Inda ba din Allah ya yi kafirci ba, to ba yanda za a yi musulunci ya daraja. Ina mun gane wannan da kyau. Ba din Allah ya yi musulunci ba, ba yanda za a yi kafirci ya kaskanta. A duddu biduddi ya skaru. Ko kasuwa kika je, kika ji an ce kaya ya yi tsada, to akwai mara kyau, akwai mai kyau. Kallon mara kyau yana mai ƙara ma mai kyau daraja. Jama'a, gane wannan da kyau? To akwai hikima da ya sa Allah sai ya yi kafirai, sai ya yi musulmai. Ke ɗin nan kika kalli rayuwar kafira sai ki gode ma Allah. Ko mota kuka hada, siddin mota, a ce ga ki gata, wallahi in kin sa hankali na lura sai kin sa Allah ya miki ni'ima. Hancinki kawai sai kin ji inda ka san kin zauna da wani ɗirkeken ɗan taure. Kuma haka take rayuwa, haka take bacci, haka take cin abinci, haka take haihuwa, haka take komai. Amma ke aka san haka. Ila mun gane wannan da kyau. In aka ce rana irin ta Lahadi yayi, idan kika kalle ta sai ki ƙara ma Allah godiya. Ita gaba ɗaya a sati rana ɗaya ne ko rana biyu, ranar Lahadi ta je coci. Kuma in ta tafi tun safe sai yamma. Ke ku a naki musulunci bai tsara miki wannan wahalar ba, bai tsara miki wahalar ba. In kika haɗa awoyin da suke yi a coci, kika haɗa ibadanki na sati guda lokacin da suke cinyewa, ta tafi tun ƙarfe 8, ba da dawo sai la'asar, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1.
Ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, awa 8. Sai ki dawo sallar da kike yi ke a yi. Daga subahi zuwa sallar isha baki awa 1. Ba ma cin yawa ɗaya. Haka ne ko ba haka ne? To ita ibadar rana ɗaya ya lashe mata awa 8. Ke ibadar sati guda bai lashe miki awa 8. Kuma haka za ta yi. Kuma ta riƙe komai, ko waya ba sa buɗewa. Wallahi ko waya ba sa buɗewa. Wani abokinmu ya yi ciniki da wata Kirista. Akwai kuɗin da za ta kawo masa. Sai suka rabu ranar Lahadi za ta kawo. Har ta tafi sai ta dawo, sai ta ce ka yi haƙuri. Ko ka kira ni ma ranar ba za ka same ni. Shi ai tun daren Asabar 12 ta kashe waya sai safiyar Litinin. Tana can ba abin da take ji, abin da take ji ba irin wanda kike ji ba. Ke kina jin ƙala Allahu ƙala Rasul. Ita ko sai kaɗe-kaɗe mai rugurguza dodon kunni. Duk coci sai kin ga ɗirka-ɗirkan kayan kiɗa. Aka za a yi ta bugawa a cashi. Sannan ana gamawa, ana kai wani gaba, sai fasto ya zo. Kila mun gane. Ya faɗa abin da zai faɗa, kuma a tara musu kuɗi ya tashi. To kin ga in kika kalle nau'in ibadan ki da ita, sai naki ya ƙara daraja. In kika kalli tsarin da musulunci ya miki, yadda kike mu'amala cikin sutura da mutunci, ita bata samu wannan. Kila mun gane wannan da kyau. Shi yasa nakan tausaya ma waɗanda za a ga ga Islam amma sun tura musulunci gefe, sun koma suna kwaikwayon waɗanda ba musulmi ba. Wallahi kaman ƙin gode ma ni'iman da Allah ya ni'imta ki da shi. Babu ni'ima mafi girma da ya kai ni'imar musulunci. Babu ni'ima mafi girma da ya zamo ni'iman musulunci da irshadi a gidan musulunci. Jama'a, an gane wannan da kyau? To ainihin hikima ne na Allah. Khalaqakum fa minkum kafirun wa minkum mu'min. Allah ce ya halitta ku. Cikin ku akwai kafirai, cikin ku akwai mai, akwai mu'minai. Kuma haka Allah yake so. Kila mun gane wannan da kyau. A wani wurin Allah ya ce, walau sha Allahu la jama'ahum alal huda.
ولو شاء الله لجمعهم على الهدى.
Allah ya ce walau sha Allahu, da Allah ya so, la jama'ahum alal huda, da ya tattara duniya gaba ɗaya kan shari'a, da duka musulunci za a yi. Shi ku buɗe baki ku ce inda Allah ya so da ba a yi kaza ba, akwai ayoyi wanda suke nuna haka. Amma ya san da haka sai ya turo manzan Allah da shari'a. Wallahi da Allah ya so dukkanan, dukkanan da Allah ya so sai Allah ya tattara mu a hali guda, a siffa guda. Amma ku kalli yadda Allah ya ije mu. A halittar mu ma inna sa'yakum la shatta. Kila mun gane wannan da kyau, a fahimtar mu ma haka. Kila mun gane wannan da kyau, a basiran mu ma haka, a matsayin mu haka, a darajar mu haka. Da Allah ya so ya ce la jama'ahum alal huda, da ya tattara su akan shari'a. A wani wurin Allah ya ce walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi.
شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Na'am. Afa anta
أفأنت تكره
tukrihun nasa.
أفأنت تكره
Nasa ko afa anta tukrihun nasa ko hatta
أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين.
Allah ya ce walau sha'a rabbuka, da ubangijinka ya so, la amana man fil ardi kulluhum jami'a, da Allah ya sanya duk wanda suke kan ƙasa sai sun yi imani gaba ɗaya. Da Allah ya so haka zai, da ba za a samu kafiri ko ɗaya ba. Da Allah ya so Kan'ana ba zai kafirci ba. Da Allah ya so Azara ba zai kafirci ba.
Da Allah ya so, Abu Jahal ba zai kafirci ba. Da Allah ya so, Walid bin Mughira ba zai kafirci ba. Da Allah ya so, Abu Lahab ba zai kafirci ba. Da Allah ya so, da Abdullahi dan Salula ba zai kafirci. Sai Allah ya ce manzo Allah, afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minina? Kai zaka tilasta mu mutane har sai sun yi imani? Kai zaka tilasta mu mutane har sai sun yi imani? Ai da Allah ya ji wannan musulmi, wannan kafiri, wannan ahli sunna, wannan dan bid'a, da gangar Allah ya haka. Hikiman Allah yake ciki jama'a. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? A wani wurin Allah ya ce walau shi'ina la'ataina.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Allah ya ce walau shi'ina, da mun so, la'ataina kulli nafsin hudaha, da mun ba kowace rai shirya ta. Wallahi da mun so haka zani, kowace rai sai ta zama shiryayya. Ba wanda zai zagi Allah, ba wanda zai zagi sahabban manzan Allah, ba wanda zai zagi Aisha. Da Allah ya so wallahi zai tsara wannan. Amma mashiyar Allah bata gane da wannan ba. Kila mun gane wannan da kyau, da gangar Allah ya haka. Walakin haqqal qawli minni, Allah ya ce sai dai cikakkiyar magana ne daga gare ni, la'amla anna jahannam min aljinnati wan nas ajma'in. Allah ya ce na yi tsarin sai na cika wutar jahannama, sai na cika wutar jahannama da aljannu da mutane gaba ɗaya. Yasa sai Allah ya buɗe ƙofa, ga wasu suna kafirci domin Allah ya cika wuta, ga wasu suna bid'a domin Allah ya san wuta abinci. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda haka duk wanda ta ganta akan imani ce ta gode ma Allah. Wallahi babu ni'iman da ya kai wannan, ba arzikin da ya kai wannan. Karki yadda wani ya fusata ki, ki ce ai ni na an ganni matsiyaciya ne, ba ni da komai. Ina imani, ina musulunci, ina babban tafarkin manzan Allah? Ba ki ga wasu a gidan musuluncin ne ba, amma Allah bai ni'imta su da bin tafarkin annabi ba. Amma ke Allah ya yi miki wannan ni'ima, ya yi miki wannan daraja. Da kuɗi ba a iya siyan musulunci. Inda kuɗi na sa a siya, ke kin san akwai wanda wallahi su ne musulmai. Da mulki na sa a sai musulunci, da ke kin san da yanzu baki shaƙi musulunci ba. Da dangantaka na sa a shaƙi musulunci, da baki shaƙa ba. Wallahi da baki shaƙa ba. Ba ku ganin wasu da kuke ganin su yan uwan annabawa ne? Yan uwan annabawa ne, wasu 'ya'yansu, wasu matansu sun yi kwanciyar aure da su, amma da ba su yi imani ba Allah ya jefa su a wuta. Ga matan annabi Nuhu, ga matan annabi Lut. Suka babu arzikin da ya kai arzikin mai musulunci. Ko baki da komai kika tuna ke musulma ne, wallahi ki samu kwanciyar hankali. Kun gane wannan da kyau ko? Allah ya ce to haka take. Allah ya ce kulce da su falillahi hujjatul bali. Allah ya ce falau sha'a, da Allah ya so, la hadakum ajma'in, da ya shiryatar da ku gaba ɗaya. Allah ka shiryatar da mu. Sai kuma ya ce
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Allah ya ce kulce da su ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, halima shuhada, ku zo da shaidunku akan haka, ku zo da shaidunku akan cewa da Allah ya so da ku yi kafirci. Me ya dalilin ku akan haka? Da Allah ya so ai da ba ku haramta halas ba. Ku zo da shaidu akan haka. Halima shuhada hukum alladhina yashhaduna anna Allah harama. Ku zo da shaidu wa'in, ku zo da shaidu, ku zo da shaidun ku wa'inda suke shaida cewa Allah ya haramta haka. Allah ya ce fa in shahidu, in suka yi ƙarfin hali suka zo da shaidu din, fala tashhadu ma'ahum, to kar kai kakkai shaida tare da su, ƙarya suke yi, shaidan zirni.
Kila mun gane wannan da kyau. Shi wannan yana nuna mana duk sanda al'amari ya rikice, akan ce a zo da shaida. Idan mutum ya zo da shaida, sai aka san shaidan ƙarya ne, to ba za a goyi bayansa ba. Kila mun gane wannan da kyau. Sai ya zama shaidan zur ne. Cikin amurat na al'umma Annabi Muhammad akwai wannan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: "Ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir? Bana nuna muku manya manyan zunubai ba?" Suka ce: "Nuna mana." Yace na ɗaya, al-ishraku billah, shirka ga Allah, wa uqul walidaini, da bijire mai iyaye. Wa kana muttaki'an, yana shingide, fajalasa, sai Annabi ya zauna. Allah sai manzo Allah ya ce: "Wa qawlu zur, magana baki ji ba, baki gani baki furta, wa shahadatu zur, sannan da shaidar zur." Manzo Allah yana shingide ne, yana shingide yayi bayanin shirka, yana shingide yayi bayanin hadarin bijire mai iyaye, amma da zai faɗi ƙaulin zur da shahadatu zur, sai da ya tashi ya zauna. Yanzu yana nuna cewa ƙaulin zur da shahadatu zur har sun fi shirka mahimmanci da bijire mai iyaye. Malamai suka ce ba haka ba ne. Manzan Allah ya san al'umman shi cikin abin da za su yi damusgu da shi shine ƙaulin zur. Haka kawai mutum sai ya rubuta ƙarya, sai ya faɗi ƙarya shi kaɗai, kuma al'umma masu yawa sai su ɗauka. Shi kaɗai ba shi da ilimi, amma masu ilimi da yawa sai su ɗauka sai aiki da shi. Shi kaɗai yana da ƙananan shekaru, amma masu shekaru da yawa sai su ɗauka. Wanda galibi yau wannan shi ke riƙe tsakaninmu. Wa shahadatin zur, da shaidar zur, shi ma baki ji baki gani ba. Wani sai ya rubuta a social media, ya rubuta abin da sama da shekara 2000 yana nan ana duba ana ganin ƙaryarsa. Kuma sanda ya rubuta shi har ya yi signing ne, ya ce na yi stamp, ko gaban Allah Allah ya tambaye ni. Shi ne ma'anar irin wannan rubuce-rubucen. Kila mun gane wannan da kyau, jama'a. To irin wannan shaidun ba a goyon bayansu. Allah ya ce manzo Allah kan kai shaida tare da su in sun yi ƙarfin hali sun faɗa. Allah ya ce fala tashhad ma'ahum, kan kai shaida tare da su. Wala tattabi ahwa alladhina kazzabu bi ayatina, kar ka bi san zuciyar wa'inda suke karyata ayoyinmu. Wa'inda suke karyata ayoyinmu, Allah ya ce to kar ka kuskura ka bi su. Wallazina la yu'minuna bil akhirati, Allah ya ce wa'inda ba su yi imani da lahira. Wa hum bi rabbihim ya'diluna, su game da ubangijin suna daidaitawa, suna daidaita Allah da wani, su daidaita Allah da manzan Allah, su daidaita Allah da Shehu, su daidaita Allah da wali. Ila mun gano wannan da kyau. Wanda da yawa yau abin da yake fitowa ke, muna ganin kamar mun ci nasara a ƙasa. Abin da ke da alaƙa da tauhidi an fahimta, abin da ke da alaƙa da shirka an nisanta. Sai ga shi matsala guda ɗaya tana fitowa da an ruɗe. Gida mun gane, har wa'inda suka karanta da tauhidin sun shiga rudu, sun shiga rudu. To ba wani abu ba ne ba dan an fahimci tauhidi, to kullum kuma ana sa a riƙa jaddada shi. Akwai hikima kike ganin so 17, so 17 kike maimaita tauhidi, so 17 a yini. Iyyaka na'budu.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Allah ya ce iyyaka na'budu, gare ka muke bauta. Wallahi duk wanda a yini ta zo sallah ba ta karanta wannan wurin ba, ba ta da sallah. Iyyaka na'budu.
Kin ji ayan kamar da Hausa. Iyaka. Ai har ba haushe ya ara. Cewa iyaka ka iya dawa da kanka. Iyaka. An keɓance bautan gawa Allah shi kadai. Iyaka na abudu. Sannan mene? Wa iyaka nasta'in. Gare ka muke bauta, sannan gare ka muke neman taimako. So 17 ake karanta wannan. Saboda Allah yana son ya nuna mana ita din kin fahimce ta ba kya tafiya kice na fahimta. Sai an koma ana nanata ta. Ita tana buƙatu, ana buƙatuwanta a rayuwa fiye da yadda ake buƙatuwan numfashi. Kin san da in babu numfashi za a mutu. Haka idan babu tauhidi wallahi rubabbiyar rayuwa ke. Ita ce manufan zuwa duniya, ita ce manufan halitta. In babu ita, zaman mu a duniya bai da amfani. Kila mun gane wannan da kyau. To shi yasa muka samu rudu, shi yasa muka samu rudu. Waɗanda suka yi ido biyu da annabawa ana karantar da tauhidi din a lokacin garariya garau, amma wallahi suna samun zamiya, suna samun zamiya. Annabi Musa an halaka Fir'auna. Mutanen Annabi Musa suna gani aka ragargaje Fir'auna da mutanen Fir'auna. Fir'auna nan ya ce ana rabbukumul a'la, shi ya faɗa. Yanzu a nan mutanen Annabi Musa sun san an halaka Fir'auna ne saboda bai yi imani da Allah. Ya riƙe dan, sun riƙe bautan mutanensa, sun riƙe bautan dan maraki. Shi kuma ya ce shi Allah ne, wanda bai yi da shi Allah ne ba zai kashe shi. Suna baucewa taki ba nisa, su waɗannan mummunan wanda suke tare da Annabi Musa sai suka ga wasu mutane su kuma suna gewaye nasu gunki. Suna gani suka ce ya Musa ije Allah na.
قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة.
Na'am.
قال إنكم قوم تجهلون.
Sai suka ce ya Musa ije Allah na ilahan, sanya mana Allah kama lahum aliha, kaman yadda wa'annan suke da Allah. Yanzu inda suka fito nan suke so su koma. Qala innakum qaumun tajhalun. Ku mutane ne jahilai, jahilci ya kai ku ga haka. Sahabban Annabi Muhammad su Abu Waqidin Laisi sun musulunta da ɗimi-ɗimin musulunci. Suna wutowa Hunaini sai suka ga wasu mutane su kuma suna rataye takubansu suna neman albarka. Takuban akan rataye ne jikin magarya domin a samu albarka. Suka juya sai suka ce ma manzan Allah iji Allah na za ta anwatin kama lahum za ta anwatin, mu ma a sanya mana wannan kamar yadda wa'annan suke da shi. Manzan Allah ya ce subhanallah la tattabi'unna sunan man kana qablakum, sai kun bi hanyar wa'anda suka wuce gabanin tako bisa tako, wallahi sai kun bi. Gashi a lafuza su ce masha Allah wa shi ta annabi ce ka ku kara a taj'alani lillahi nidda wa huwa khalaqaka bal qul masha Allah wa masha Allah wa shi ta. In Allah ya so ka so ya sayyidina wa ibn sayyidina ce la taduruni kama adarta nisan ibn Maryam. Suna fi gaban manzon Allah. To mu ma abin da ya same mu yanzu shine galibi ɓangaren aƙida hatta malaman ba sa shafawa. To ita kuma da zarar ba a shafa ta, al'umma za su tafi dawa. Kuma.
Wallahi za su daɗe ba su dawo ba. Shi sa ga yan uwantaka ya yi nisa tsakanin tausayi haka, soyayya haka, saboda sai da imani da aiki na ƙwarai sai a zamo jiki guda. Innal ladina amanu wa amilu salihati sayaj'al lahum arrahmanu wudda.
آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Allah ya ce innal ladina amanu, lalle kaga wanda suka imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki na ƙwarai, sayaj'al lahum arrahmanu wudda. Allah ya ce da sannan Allah zai sanya musu soyayyar junansu. Ko ƴaƴan kike so su yi zumunci su dunkule, ba abun da zai karya su, nuna musu Allah, nuna musu tauhidi. In suka kadaita Allah, security ya shigo gidanki, domin tausayi zai zo, ƙauna zai zo, za su koma suna ƙaunar junansu saboda imanin. To amma yanzu ku kalla da muka ɗaga ƙafa don wata maslaha, muna ganin ana tare, ai an zamo ɗaya, ba mu gane illata mu suke yi ba. Daga haka su kwashe 'ya'yanmu. Gida mun gane wannan da kyau, su kwashe aminanmu, lamura sai ya rikice mana. In aka ce ga malami yana magana akan aƙida, sai a yi mashi ca. Wa'inda za su yi masa ca, waɗanda suke aƙida daidai. Me ya sababar da haka shine aƙidar da yake kai su sun sauka ne. Isa wallahi mukan faɗa, muna jin wani malami an zo an yi maganar tauhidi, ya zo yana suka abinda muke cewa, wallahi duk izalan ka ba dan izala bane, wallahi duk izalan ka ba dan izala bane ba. Mun gane ka sauka, izalan suna ne, izalan riga ne. In sunnan gaskiya ne, wallahi goyon baya kake yi. Duk kurojis ɗin da ke tsakaninka da wane, in dai kun haɗa kan imani, an gama, an gama. Jama'a, mu dawo mu kalli wannan gaban, yana da matuƙar muhimmanci. Tauhidi babban magana ne. Ƴaƴayenmu mu shafa su, mu ji yaya a janibin Allah wani rabo suke da shi, a haƙƙin Allah me suka sani, a matsayin manzan Allah me suka sani. Idan ba mu gane wannan ba, ba mu yi wannan ba, a samin ɗin da Allah ya ba mu, wallahi ba mu yi ba. Ila mun gane wannan da kyau jama'a. Shi yasa ka ji ya faɗa, Allah ya ce wallazina la yu'minuna bil akhirati, wa'inda ba su yi imani da lahira ba, wa hum bi rabbihim ya'dilun, su game da ubangijin suna daidaita shi, su daidaita shi da manzon Allah, su daidaita shi da ƙasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a wuta, in aka sa su a wuta ana ƙona su, abinda suke kokawa kenan, sai su rinka cewa tallahi in kunna lafi dhalalin mubin.
تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
Me dalili?
إذ نسويكم برب العالمين.
Allah ya ce a wutan aka ƙona su, sai su rinka cewa tallahi, mun rantse da Allah, in kunna lafi dalalin mubin, mu mun kasance muna cikin bata bayyananniya. Me yasa kuka bace? Batan ku ta fito karara. Sai su ce idh nusawwikum bi rabbil alamin, yayin da muke daidaita ku da Allah ubangiji. Ashe bata mafi girma shine daidaita halitta da mai halitta. Waye mai halitta? Allah. Wa aka halitta? Bawa. Afaman ya khaliqu kamar la ya khaliqu?
يخلق كمن لا يخلق.
Je ka.
أفلا تذكرون.
Allah ya ce afaman ya khaliqu kamar la ya khaliq, zai yi daidai da wanda ya halitta da wanda bai halitta ba a ce ɗaya? Allah ya ce afala tadhakkaruna, ba za ku wa'azu ba jama'a? Kila mun gano wannan da kyau. Allah yana nan a matsayinsa Allah abin bauta, bawa yana nan a matsayinsa mai bautan Allah ne. Matukar ba mu gane haka ba, ba mu fahimci wannan ba, mun rube, mun lalace, mun yi katai, kuma wallahi rayuwa ba za ta yi mana kyau ba. Ina roƙon Allah ta'ala ya sa muna yi sa'a. Abinda makanta ya Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Yau za mu koma karatun kaba'ira insha Allah bayan sallar Juma'a ko ƙarfe 2 a mazan gudu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.